Yanzu abin da gaba shi ne wani ɓangaren mai muhimmanci wanda za mu ci gaba na bayar da cikin kuɗi ga wannan kwamitocin al'ummomi guda shida suke yanzu. Wani abu mai muhimmanci, akwai wasu ka'idoji da bayanai za ku ji musamman daga bakin manajan kula da banki da harkokin kuɗi na Magaji Sifa Abubuwa, zai muku bayani. Daga nan sai GM ta so sauran ɗalibai a zo a kira ku ɗaya bayan ɗaya a baku cikin kuɗi, wanda zai ce a yau daga yau an ba ku cikin kuɗi ku za ku fara aiki. Allah taimaka.
Kamar da mai sanarwa ya gabata ya yi cewa mun riga mun zo ƙarshe, za mu zo abu mai muhimmanci, wato na ba da cek wanda za ku je ku kai bankunan ku daga lokacin lokacin ayyuka. Akwai abu da ake ɗan matsala da ake ɗan samu. Kamar yanzu mun ba ku cek ɗin nan, in kun je bankin ku za ku rubuta cewa hukumar Katsina CSDP ita ba ku cek a cikin abin za ku shirya ku tuka ku ba banki. Kada ku sa sunan ku. Wasu na kuskure sai je su sa sunan su kamar ga wasu za su je su ɗauka sai cek ɗin zai sa sunan su kurum. Sai kuma wannan matsala ne a wurin mu, gaskiyar magana ce. Saboda za mu ɗauki wani abu mu kai bankin duniya su gani, sai su ga cewa a sunan wani ya ba da kuɗin ba mu ba. It's a contradiction. Da Allah ku gane, idan ku je muku kuɗin cek ɗin yanzu, za ku je ku sa Katsina CSDP ita ba ku wannan kuɗi a cikin teller, sai ku sa ba cek ɗin. Duk in mutum in kuna da First Bank ne, insha Allah gobe ma za ku ishe kuɗin ku soma aiki da shi. Saboda mu ma da kuɗi, ba mu ba da check in ba mu da kuɗi, kwata ba mu ba da. To kuɗin ma nan a aje da kun je yanzu kun sa, insha Allah gobe ku soma ayyukan ku. Sai magana kuma ta biyu again shine game da maganan masu kamar dai masu ba da kwangila, musamman ga borehole. Musamman ga borehole, wanda za su ba da kwangilar yin borehole, inda dai ku ba ku iya yi, sai kun nemo kamfani. Sai kun nemo kamfani. Ɗaya, biyu, uku, sai ku duba wanne ne yake da mahimmanci, wanda ya fi sauƙi a ciki, wanda kuma zai iya muku aiki a yadda ya kamata. Ku yi making documentation cewa kun gashi wannan kamfani ya kawo, wannan ya kawo, wannan ya kawo, kun zauna kun yi meeting tsakanin ku, kun zaɓi wannan kamfani. Ku aje shi a record ɗin ku fa da Allah. Saboda wata za mu zo mu duba mu gani in babu akwai matsala ne ko kuma ba mu ko wasu za su zo duba. Ku rubuta su da Allah ku aje, sai ku zaɓa ku ba da. Bisa ga izinin shugaba, zan zo za mu soma kira ku mu ba ku ɗinku ɗaya bayan ɗaya.
Ɗin nan za mu ba da akwai wannan aikin 50% ne kamar procurement. Abin da ya sa muka raba shi 50%, inda kaɗan ne kamar wanda bai wuce miliyan 1 mukan ba da 100% da kuɗin. Kuɗin da kuka ba da community contribution, kamar yanzu zan ba da misali a Kankara, wannan masu abin na 800 a kan kowace kujera ɗaya wadda ke ɗaukar yaro uku, naira 11,000 za a yi ta. Kaga kuɗi sun kama naira miliyan 8 da dubu ɗari takwas. Za mu ba su rabin kuɗi a whole abin da disbursement ɗin za mu bakwai da wajen 800. So in muka ba da rabi yanzu 50%, za su samu check na wajen 3.9 million, wajen naira miliyan 3 da dubu ɗari tara da wani abu. Za su ɗauko cikin contribution ɗin cikin miliyan zai su kujeru guda 100. Idan an yi su da kyau a kira mu zo mu gani, ba za mu ji kunya ba mu ce a maida su a sake sai in ba a yi masu kyau ba. Ya sa muka raba kuɗin biyu. To kenan idan za su ƙwace kuɗin su su maida 440,000 su ce ba za su yi ba, kaga ba za a yi kujera guda 40 ba kenan. Za su tashi 4.4 million kuɗin kujera 50, guda 400 kenan. Sai an yi su an yi leveling CSDPA 2020. Kai ka sai ta ake yi. Idan aka yi mara kyau da kaina zan zo, wala ba za mu ba su cikon kuɗin ba, za mu kashe project ɗin musu mai mana kuɗin. Wannan financial agreement da mutanen jami'an mu suka ba da kuna signing, this is a legal document. Da mun ɗauki muna da lawyers muka ba su, duk inda za su yi faɗa za su ce a mai mana kuɗin mu, ko gidanka ne a sayar a babu kuɗin mu sa. Amma ba mu san haka ta kai mu. So a je aiki mai kyau. So duk tranches da aka saki, in za ka yi ginin makaranta ka ɗauko 30%, tunda 30% za mu baka yanzu na kuɗin ginin, kai ma cikin community contribution ka ɗauko kishi 30 na kishin ka da ka sanya cikin miliyan 1 ɗin nan, sai ka ɗauko ka kwashe kuɗin ka ya an mun ka wayo, ka kwashe miliyan 1 da ka sake, ba za mu taɓa yadda ba. So a kiyaye da Allah, ga jami'an mu nan da suka zo suna aiki, kuna da lambobin su.
Ku riƙa kiran waya ga desk officer na Alhaji Audu ya kware kan aikin nan. Yasa ya shi gashi kamar a kiyaye, saboda wannan records ne da documentation, mu ma akwai masu duba mu, kar a kama mu da laifi din. So da mu da ku da Allah da sai mu fita. Allah sa mu dace.
Assalamu alaikum. Za mu soma da Karma Community. Shugaban Karma Community ya zo a cek. A shugaban Karma, za mu ba ku cek yanzu na kuɗi naira ₦2,555,810. Wannan kaso 30 ne daga cikin kaso 90. Ko za ku ɗauko kaso 10 ku cika ya zama kaso 100. Allah ya samu dace. Akwai cek na biyu kuma za mu ba ku kuɗi ₦339,782.50. 239,782.50. Shi kuma kaso 50 ne, ba 30 ba. Kaso 50 ne daga cikin 90 na aikin yin hand pump borehole. Allah ya taimaka.
Assalamu alaikum. To, chairman na Karma Community, kamar yadda jami'in mu manaja mai kula da harkokin kuɗi da mulki ya faɗa, ga ces guda biyu. Na ɗaya, za ku gina makaranta block biyu mai azuzuwa guda biyar, nan biyu nan uku, da office ɗinta da furniture da banɗaki guda huɗu, wanda wurin zagayawar yara, an ba da kashi 30. Sannan ga kuma motorized hand pump borehole da za ku yi, an ba da kashi 50 nashi. In ka fahimce ni, ya za ku ciro contribution ɗin ku bayar? Ina son mutane su gane. In ka fahimce ni. Ya za ku community contribution, ya za ku ciro ku bayar? A nan ku haɗa ku yi aiki.
Assalamu alaikum. Alhaji Zanu, bismillah.